Wanda a wanne ne daga cikin ku yafi ikhlasi wajen aiki kuma yafi yin daidai? Al-ikhlas shine ka yi shi dan Allah kaɗai. As-sawab ka yi shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Asali din shine innamal a'malu binniyat. Kaga shine akhlasuhu, tabbatar da ikhlasi. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Aswabuhu kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya wani aiki babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai, fa huwa raddun, to wannan aikin mardud, ya sai ne, komamme ne, ba za a karɓe shi ba. Saboda haka Fudail ibn Iyad ya fassara wannan ayar da cewa abin da ake nufi da ahsanu amala shine akhlasuhu wa aswabuhu. Wane ne yafi ikhlasin aiki? Domin ko kayi aiki daidai, wanda ka yi shi ba da ikhlasi ba, ya haɗu da riya, to wannan bai zamanto ahsanu amala ba, ya zamanto wasa, ya zamanto mummunan aiki ne. Haka kuma duk ikhlasinka, idan kai aiki mai ikhlasi kana nufin Allah da bauta, amma baka yi shi a tsarin da Allah ya saukar ba, to wannan aiki ba za ka samu lada ba, bai zamanto ahsanu amala ba.